Masu kallon mu, barkanku da warhaka, sannunku da sake saduwa da mu a labaran SVTV sashen Hausa, amma da farko ga kanun labaran. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya ta cimma burin samun kuɗaɗen shiga na shekarar 2025 tun cikin watan Agusta. Jam'iyyar APC a Zamfara ta zargi Gwamna Dauda Lawal da ɓoye 'yan bindiga. An gurfanar da mutane tara a Abuja bisa zargin hannu a harin 'yan ta'adda da ya auku a jihar Benue. Haka kuma ministan tsaro Muhammad Badaru ya buƙaci ƙasashen ECOWAS da Sahel da su haɗa kai wajen yaƙi da ta'addanci. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa Najeriya ta cimma burin samun kuɗin shiga na shekarar 2025 tun cikin watan Agustan wannan shekarar, mafi yawanci daga ɓangare da ba na man fetur ba. Shugaban ya bayyana haka ne a ganawarsa da tsofaffin mambobin jam'iyyar CPC da ƙungiyar Buhari Organization a fadar shugaban ƙasa, inda ya ce tattalin arzikin ƙasar ya daidaita, ana samun sauƙi a musayar kuɗaɗe da kuma gwamnati za ta mayar da hankali kan noman zamani domin tabbatar da wadatar abinci. A wani taro daban a fadar shugaban ƙasa, Shugaba Tinubu ya ce Najeriya ta samu mutunci da martaba a idon duniya cikin shekaru 2 kacal a mulkinsa. Ya karɓi baƙuncin Sarkin Ogbomoso Oba Ghandi Olaoye da wasu sarakuna, inda ya ce matakan da gwamnati ta ɗauka sun daƙile cin hanci, satar kuɗaɗe da kuma handama. Shugaban ya ce shirin NELFUND zai tabbatar da cewa babu ɗalibi da zai daina karatu saboda talauci. Jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara ta zargi Gwamna Dauda Lawal da cewa yana ɓoye 'yan bindiga a jihar. Mai magana da yawun jam'iyyar Yusuf Idris ya ce gwamnan ya amince da cewa yana da masaniya kan sansanonin 'yan bindiga, amma bai ɗauki matakin kai rahoto ga jami'an tsaro ba. Jam'iyyar ta yi zargin cewa hakan ya saɓa wa alkawarin da ya ɗauka na kawo ƙarshen 'yan bindiga cikin watanni 2 da ɗarewa mulki. An gurfanar da mutane tara a Abuja bisa zargin hannu a harin 'yan ta'adda da ya auku a Yelwata, ƙaramar hukumar Guma a jihar Benue. Ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma ya amsa laifin a gaban mai shari'a Emeka Nwite. Gwamnati ta ce shari'ar na nuni da ƙudurin tabbatar da adalci ga waɗanda abin ya rutsa da su. Rundunar 'yan sanda a jihar Kebbi ta kama wata mata mai shekaru 20 bisa zargin binne jaririnta da ransa. Rahotanni sun ce wani manomi ne ya gano wurin da aka binne jaririn a dajin Malam Yaro a Kamba. Aka ceto jaririn da ransa sannan aka garzaya da shi asibiti inda ya samu kulawa. Ministan tsaro na Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya buƙaci ƙasashen ECOWAS da Sahel da su ƙara haɗin gwiwa wajen yaƙi da ta'addanci. Yayin taron yaƙi da ta'addanci da aka gudanar a Abuja, ministan ya bayyana buƙatar haɗa bayanan sirri, gudanar da haɗin gwiwar rundunar sojoji da kuma inganta ilimi da aikin yi ga matasa domin hana tsunduma cikin ta'addanci. A jihar Zamfara, dakarun Operation Fansan Yamma sun raba buhunan takin zamani 200 ga manoma a ƙaramar hukumar Tsafe. An bayyana wannan tallafi a matsayin wani ɓangare na haɗin kan sojoji da al'umma domin bunƙasa harkar noma da tabbatar da tsaro. Sarkin Tsafe Alhaji Abubakar Muhammad Bawa ya yaba da wannan mataki, yana mai cewa zai inganta rayuwar manoma a wannan yankin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran na gidan talabijin na Standard Voice, amma kafin na sallama da ku ga bitar muhimman kanin labaran. Shugaba Tinubu ya ce Najeriya ta cimma burin samun kuɗaɗen shiga na shekarar 2025 tun cikin watan Agusta. Jam'iyyar APC a Zamfara ta zargi Gwamna Dauda Lawal da ɓoye 'yan bindiga. An gurfanar da mutane tara a Abuja bisa zargin hannu a harin 'yan ta'adda da ya auku a jihar Benue. Haka kuma ministan tsaro Muhammad Badaru ya buƙaci ƙasashen ECOWAS da Sahel da su haɗa kai wajen yaƙi da ta'addanci. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku waɗannan labaran, Fatima Ibrahim kici da kuma kwana lahiya.